Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yau ne cikar wa'adin da jami'in nan ya ɗauka na biyan marayu kuɗin gidansu da ya habzi da su. Sai ku biyo mu don jin ya biya ko ku a'a ya zo da tanawu'i. ‘Yan shafin mulera da a yanzu labarin suke cin kasuwa na ci gaba da yamutsa hazo. Sai dai masana na cewar ruɗa kuyangi kawai ake yi don kuwa babu mahalukin da zai kwashewa wani kayan aiki ko ya wawashe masa balas ɗinsa. Tsohon gwamnan Kano madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gargaɗi mata da su kiyayi wayoyin mazajensu. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa na ci gaba da neman hamshakiyar 'yar odar nan wato Halima Ibrahim da ake kira da Lima, bayan da mata da yawa suke kukan cewar sanadinta yanzu sun zama zaurawa. Kaɗan kenan daga cikin kunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne yake muku lale maraba. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun kawo muku labarin wasu marayu da wani jami'i da suka amincewa ya yi musu shigo-shigo ba zurfi bayan da suka bashi amanar nemo mai sayan gidansu wanda suke ciki. Kasancewar rasuwar mahaifinsu ta sa kowa daga magada na neman haƙƙinsa, kuma gidan ba zai rabu ba. Haka wannan jami'i mai gafaka ya karɓi takardun gida da nufin nemo mai saye, amma shiru makatawai bulagurwa kiyama, babu kuɗin gida kuma babu takardun gida. To amma a lokacin da muka zauna domin jin yadda zai biya bayan Allah kuɗinsu har naira miliyan 19 kuma ya da musu da takardun gidansu, sai wannan jami'i ya amsa cewar haƙiƙa an samu kuskure kuma ya san bai kyauta ba, amma a bashi zuwa Juma'a zai biya. Kuma gashi rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, domin kuwa Juma'a ta zo yallaɓai bai iya cika alkawarin ba. To amma dalilin wa dalilatan ya sa an ƙara saka wa'adin makonni 2, domin wannan jami'i ya kawo wani uzuri da ya sa ya kasa cika wancan alkawari, wanda ya roƙi a yi masa aikin gafara a bashi makonni 2 kacal zai sauke wannan nauyi da ya ƙaƙaba wa kansa. Yanzu haka dai mun sake sanya mako 2 daga Juma'a da ta gabata ganin abin da ya ture wa buzu naɗi. Wannan dai babbar alama ce da ke nuna yadda amana ta yi ƙaranci a tsakanin mutane. To Allah ya kai mu. To daga batun jami'i da kuɗin marayu kuma sai batun wani camfi da ke neman samun gindin zama a wannan yanki. Wato dai batun 'yan shafi mulera da ake samun matsaloli na cewar mutum yana zaune sai ya yi kukan cewar an kwashe masa makarfafa. Har ma a kwanakin baya wani bidiyo na yawo na wasu da ake ta duka cewar sun wawashe wasu nasu. Kai wani ma da ya kukan an masa shafin mulerar daga bisani ya ce ai sun dawo, wai amma an yi masa musaya. To wannan dai magana ce mai sarƙaƙiya, domin makarfafa fa ba dabino bane akan bishiya ko kuma mangwaro balle a ce an hau an tsigo. A'a, halitta ce da Ubangiji ya dasa ta, masana kuma sun haƙiƙance da cewar babu wata dabara ko wani tsafi da za a yi kawai mutum ya nemi halittun jikinsa ya rasa. To amma idan haka ne, me ke faruwa ne mutane suke kukan cewar an wawashe musu abubuwan wandonsu? Kafin mu ji daga masana, bari na kawo muku guda daga tarin misalai na kwana-kwanan nan da suka faru akan batun na shafi mulera, inda a jiya wani mutum a unguwar kan tudun Madabaran Dagoma ya kukan cewar wanda tijan almajiri da ya zo bara yankinsu ya sace masa abubuwan cikin wandonsa. Lamarin da ya sa aka taru aka fara sassama wannan almajirin dattijo, kamar yadda wasu da abin ya faru akan idonsu suka bayyana wa wakilinmu Usman na Gudu.
Muna zaune a unguwarmu sai wani ya zo, muna gaisawa da shi kawai ta naga wani ya to da gudu sai ya zo cafke kwalarsa. Nake cewa me yasa ka zo cafke kwalar mutum muna tare da shi a tsaye? Sai ce ai dan shafin mu naira ne, ai ya kwashe mai gabansa. Sai nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na janye jikina, kira 'yan sanda suka tafi da shi.
Bacin an yi ma'aikata waya sun zo, sai aka haɗa shi da shi wanda ake zargin da shi yaron, sai aka haɗa su aka ba wa ma'aikata su sai suka tafi da shi.
To a wannan gabar dai tunda har an samu mai kukan cewar an satar masa ogan, kuma an samu wanda ake zargi, sannan kuma 'yan sanda sun shiga ciki sun ma tafi da mai kaya da wanda ake zargi. To kaga ashe cikin sauƙi za a gane cewar wannan batu gaskiya ne ko kuma a'a ƙarya ne kawai ruɗa kuyangi ne. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Na yi ta ƙoƙarin samun sa don jin matsayinsu kan batun.
Amma bai samu ɗaga wayar ba, wala Allah yana cikin taro. Amma da zarar ya samu sukuni, za mu ji daga bakinsa, mu ji matsayin rundunar 'yan sanda har ma da wancan kame da aka yi a ƙaramar hukumar Dala da kuma bibiyar da za su yi domin dai a warware sarƙaƙiyar da ke cikin wannan batu. Su dai masana a fannin su sun soki lamirin irin wannan batu na ruɗa kuyangi, inda muka zanta da ƙwararren likitan lura da mafitsara a nan jihar Kano, Dr. Atiku, shugaban asibitin Destiny Surgery da ke Kundila, wanda ya ce a kimiyyance babu wani kulumbutu da za a yi a ce daga gaisawa wani ya raba mutum da makarfafarsa.
A likitance gaskiya ba mu yarda da wannan abun ba, kuma har yanzu mu likitoci muna jira mu ga cewa ga wani nan a mashi shaku daira an kawo shi, mu duba shi mu tabbatar komai nashi na nan. Kuma yawancin mutane da suke cewa an musu wannan abu, in ka bibiya suna da matsala a cikin kwakwalwarsu. Mutane da yawa suna yawo cikin mu, suna mu'amala da kowa da kowa, amma suna da matsala a cikin kwakwalwarsu. Wani lokaci kwakwalwar za ta gaya musu cewa al'aurarsu tana koma ciki da sauransu.
To su ma dai ƙwararrun masana a fannin ƙwaƙwalwa da cutukan da ke damunta irin su Dr. Auwal Sani Salihu da ke zaman shugaban asibitin lura da ƙwaƙwalwa na gwamnatin tarayya da ke Dawanau, ya ce akwai wata cuta ta ƙwaƙwalwa da ke sawa mutum ya ji kamar an masa wayan. Kaga kenan duk wanda ya ji da zarar an gaisa da shi kuma ya ji bujensa kamar empty, to sai ya ƙarasa Dawanau a duba shi.
Wannan ɗin matsala ce wadda ta shafi ƙwaƙwalwa ta yanayin wato cututtukan da suke da yanayin kiɗimewa wayanda ake cewa anxiety disorders. Amma wannan yawanci tana tare ne da yadda al'adun mutane suke da abin da suka yarda da shi. Amma da dama ko kusan duka ma in aka je asibiti likita ya duba sai ka ga al'aurar mutum tana nan, kuma shi wancan wanda ake zargi ya sha dukan tsiyawa. Don Allah idan mutum ya yi kururuwa a fara cewa a je gun likita a duba.
Dr. Auwal Sani Salihu kenan, shugaban asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa na Dawanau da kenan Kano. To amma fa ya cewar ana maganin ƙaba kai kuma yana daɗa kumbura, domin daga babban birnin tarayya Abuja, rundunar 'yan sanda ta ce cikin makonni 3 kacal sun samu labarin satar al'aura har guda 62. Ga wakiliyarmu Zainab Bakori da ƙarin bayani.
Rundunar 'yan sandan jihar Abuja ta fitar da sanarwar cewa ta samu rahotannin sace balance, wato dai makarfafan maza har guda 62 a jihar tun daga ranar 21 ga watan Satumba da aka fara yi a Gwagwalada. Kwamishinan 'yan sandan Abuja CP Haruna Garba ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a Abuja yayin wani taro da ya yi da 'yan jarida. CP Haruna Garba ya ce yanzu haka sun mika mutane 51 gaban kotu sakamakon bayanan ƙarya da suka bayar da kuma ci gaba da tsoratar da mutane da suke yi akan sace balance ɗin. Ya ce rundunar tasu ta kuma samu nasarar cafke motoci har guda 10 da ake zargi na ɓata gari ne, wato dai 'yan one chance. Sahannin sabon sashen da suka fito da shi, wato anti one chance, da za su riƙa kula da irin waɗannan matsalolin. Ya ce mafi yawansu suna yawo da motoci masu baƙaƙen gilashi. Sannan kuma sun samu nasarar ƙwace wuƙaƙe da adduna da kuma barandami a cikin motocin nasu waɗanda suke aikata munanan laifuka.
To Allah ya kiyaye. To da wannan kuma bari mu je ga batun auren 'yan gata wanda aka yi aka kammala a ƙarshen makon da ya gabata. Manyan malamai dai da manyan baƙi sun halarci taron walima da aka yi domin wannan biki. Har ma an jiyo tsohon gwamnan Kano kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana yi wa matan gargaɗi da jan kunne da nasiha ta bin miji sau da ƙafa. A tsarin nan na Bahaushe da ke cewa yana yi barna bari, Gwamna Kwankwaso bai gushe ba sai da ya shawarci amare da su kiyayi binciken wayoyin mazajensu.
A cikin shawara 1000 zan ba ku shawara ɗaya. Yanzu Allah ya kawo mu wani zamani na waya, kusan kowa yana da ita. To kowa ya kiyaye wayar mijinsa ko matarsa, domin yanzu suna ɗaya daga cikin matsaloli da ake samu na matsalar aure a wannan ƙasa tamu da ba duniya gabaki ɗaya.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, madugun ɗariƙar Kwankwasiya kuma tsohon gwamnan jihar Kano. Kuma kan wannan batu na mata su kiyayi wayoyin mazajensu, za mu tafka muhawara a shirinmu na gaba. Dan jin idan har mata sun kiyayi wayoyin mazajensu, to su ma mazajen za su kiyayi wayoyin matansu ne? Allah ya kai mu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai batun matar nan hamshakiya mai ido da kwalli, wato Halima Ibrahim laƙabi Lima, wacce wasu mata ke kukan cewar ta damfare su, inda ta yi musu shigo-shigo ba zurfi, suka karɓo kuɗin mutane suka bata da sunan za a yi oda mai arha, amma bayan da ta faki idanunsu sai Lima ta ɓace. Su kuma masu oda na ta yi musu zariya.
Waɗannan mata waɗanda suka ce suna nan suna shirya zanga-zanga a faɗin jihar Kano, la'akari da yadda suke cikin kunci, sun bayyana matuƙar damuwa bisa yadda suka ce wannan magana ta daɗe tana ci musu tuwo a ƙwarya, kuma sun kai ƙara gun duk wasu hukumomi na tsaro da ƙwatar 'yanci, amma abin ya zama cin ƙwan makauniya. Suka ce duk da sun kai wa 'yan sanda ƙorafin Lima, amma da zarar masu bin su bashi sun kai su ƙara, sai kuma 'yan sandan su shiga kama su, duk da cewar kuɗin suna gun Lima. Gashi auren su yana ta mutuwa sannan a hankali, don haka ne ma suke roƙon mahukunta da aka musu ɗauki. Yanzu haka dai hukumar EFCC ta ce ta baza neman Lima ruwa a jallo, kuma da zarar an same ta a inda ta ɓuya za a ɗauki matakin da ya dace a kanta. Mr. Dele shine mai magana da yawun hukumar EFCC ta ƙasa, ya bayyana cewar suna sane da zargin da ke kan Lima, kuma sun baza jami'ansu na sirri domin gano inda ta ɓuya.
The issue of Halima Ibrahim is being looked into. She's at large. She has gone underground.
Ya ce muna nan muna nazarin batun Halima Ibrahim, yanzu dai ta rigaya ta arce ta ɓuya, amma muna ƙoƙarin cafkota. Don haka ina roƙon waɗanda abin ya shafa su ƙara haƙuri, ina mai tabbatar muku da cewar EFCC na ƙoƙarin bankaɗo maɓoyarta, za mu gurfanar da ita domin dai ta fuskanci shari'a. To za mu ci gaba da bibiya domin hukumar ta EFCC ta ce duk wanda ya san maɓoyar Lima ya sanar da su domin a tabbatar an yi adalci. Yanzu kuwa bari mu je ga babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa ƙarƙashin sabon barista mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, inda wasu mata da suka yi kalan sharrin maita ga wata budurwa suka samu tikitin zama a kurkuku. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakilin Aminu Abdu Baka Noma, wanda zai kawo mana har ma da labarin tubabbin 'yan daba da suka zama 'yan sandan sarauniya.
Tun da fara da 'yan sanda ne su gurfanar da Fauziya Usman da Ummu Kulsum Muhammad a gaban kotun bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da ɓata suna. Ko bayan karanto musu suka musanta tuhumar. Amma a zaman kotun na yau, mai shari'a barista Abdu Abdullahi Waiya ya tambayi waɗanda ake tuhuma ko za su rantse da Alkur'ani, sakamakon ba a samu shaida ba, sai suka ce ba za su rantse ba. Hakan ya sa kotu ta gamsu da cewar sun aikata laifin. Ta kuma yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 1 ko zaɓin taron naira 50,000, kuma za su zo wannan gida na Freedom Radio su yi bayanin cewar ƙarya suka yi wa mai ƙara. Asali dai an gabatar da su bisa ikirarin cewa Fatima Haruna Muhammad Maiya har ma suke zargin ta cinye kurwar 'yar uwarsu ta kuma da su. Bayan fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya zanta da Fatima.
Tun asali an bin kasafin cewa na cinye yarinya, kuma bayan mata da suka ce ni na kashe ta. Yanzu alhamdulillah, Abdullahi Waye ya gabatar da shari'a cikin nasara, kuma ina godiya da wannan shari'a da aka yi domin na ji daɗin ta.
A wani labarin kuma, daga hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan Kano, rundunar 'yan sandan ce ta yaye wasu tubabbin 'yan daba sama da mutum 50 bayan shigarsa aikin ɗan sandan sa kai. Tun da fara dai, kwamishinan 'yan sandan Kano Muhammad Usainu Gumel shine namijin ƙoƙari wajen dawo da wasu 'yan daba hanya madaidaiciya, cikinsu kuwa har da waɗanda aka yaye yau ɗin. Kwamishinan kuma ya yi bayani wajen yaye su.
A wannan horarwa tun daga rana ta farko har zuwa yanzu, ina yi ma dukkan waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa fatan alkhairi, kuma muna nan muna duban hanya. Gobe da ƙarfe 1 na rana za mu haɗu a Sani Abacha Stadium, za mu ci abincin rana.
To Allah ya kyauta. To kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Hafsat Nasir Muhammad, wata mahukuntan asibitin koyarwa na Malamin Kano ke neman naira 410,000 domin yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Rabi Muhammad, wanda shi ma asibitin Muhammadu Sanusi suka buƙaci naira 800,000 domin kulawa da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali kuma ya shiga wannan garari ne sakamakon hatsarin mota da ya har ma ta kai ya samu karaya. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, sai Bashir Sharfaɗi da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.